Akwai wasu qualities a rayuwa, idan kana so ka yi nasara, ka yi ƙoƙarin riƙe su. Insha Allahu duk abin da kai a rayuwa za ka yi nasara. Na farko, uwa uba, damuwa da karanta ƙur'ani, sauraron karatun ƙur'ani, fahimtar ƙur'ani, aiki da ƙur'ani. Na biyu, biyayya zuwa ga iyaye, uwa da uba, a rayuwarsu da bayan sun koma zuwa ga Allah. Na uku, istighfari, musamman a ƙarshen dare ɗin nan, kuma istighfari na haƙiƙa, ba wai irin astaghfir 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 astaghfir, a'a, na haƙiƙa. Irin wannan astaghfir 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 shine Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi yake cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Shi kansa istighfarin da muke, wani lokaci shi ma dace a zauna a masa istighfari, saboda ganganci ne. Shi istighfarin ya cancanci a masa istighfari shi da kansa. So mu zama masu istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu shine kar ka yi wa kowa sharri a rayuwa. Duk yadda kake, kar ka yi sharri ga wani. Sharri ko da harshe, ko da ido, ko da hannunka, kar ka kulla sharri kwata-kwata. Kuma in kana da iko, kar ka saka sharri da sharri. Duk wanda ya maka sharri, ka bashi da Allah, ka ga yadda zai kare shi. Kar ka saka sharri da sharri. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Wannan suna daga cikin muhimman al'amura. Akwai wasu bayan su da duk wanda ya riƙe su, insha Allahu ta'ala zai yi nasara. Allah shi samu wanye lafiya.